Shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Duka na za ka yi? To ka dake ni ka gani. Laifin ka ƙara yin yawa zai yi, kuma idan na tara maka laifukanka ba za ka iya ɗauka ba.
Wallahi zan iya miki abin da ya fi mari don in tabbatar miki da cewa baki tsallake horo kan abin da kika aikata ba.
Horo? Ni ce ban wuce horo a wajenka ba? Aure ne. Na je na wargaza, na watsar da auren. Kuma bari in gaya maka, nan da sati ɗaya ka haɗa min kuɗina, ka dawo min da shi. Idan kuma baka ban kuɗina ba, wallahi sai na shigar da kai kotu.
Ki kai ni gaba da kotu. Ai ke kika ɗau kuɗin kika bani da hannunki, ba sata ne ba.
Da na baka da hannuna ai ban ce ka je ka yi aure da shi ba.
Mun yi da ke ba zan yi aure ba? Ina ruwanki da abin da na aikata da kuɗin da kika bani?
Haka ka ce?
Eh, haka na ci.
Yayi, na gode.
Haka na ci.
Ka dai faɗa ko?
Eh, na karɓi kuɗinki, na auro mata zan kaɗai iya sai ki abin da zaki.
Ke kika zaɓo shi. Akwai abubuwa da yawa da bai cika ba. Kika ce kin ji kin gani, saboda haka babu wanda zai zauna ya miki jaji.
Gaskiya Nabila, kin yi babban kuskure. Ta ya za mutumin da zaki aura ya gaya miki cewar bai gaya ma matarsa ta gida ba, ke kuma ki yadda? To tsoronta yake ji? Idan yana tsoronta, to ta yaya za ya kare miki hakkokinki a kansa idan aka kai ki gidan shi? Kin ga ko akwai matsala.
Faɗa mata dai.
Yanzu kun san me matsala ta? Matsala ta kawai shine ban ji daga gare shi ba.
A'a. To daman ya za ki ji daga gare shi bayan shi ya san kin san abin da ya yi? Ai ya riga ya gama da ke kawai.
Wallahi, wallahi kun ga Allah ɗaya kenan. Wallahi sai na rama abin da ya mu. Wallahi sai na rama abin da ya mu.
A'a, ai sai dai kira me. Daman to me yasa zai daga bayan ya san kin san abin da ya yi? Sai yadda ya yi da ke yanzu kuma.
Kin ga abokin sa na kira na. Ko me za su ce min ni ban sani ba.
Ki daga ki ji me zai ce. Daga.
Hello my dear.
Kar ka sake kira na dear. Kada ka ƙara kira ni da wannan sunan. Saboda idan kana kira ni da wannan sunan sai ya fi min ciwo irin cin mutuncin da kama.
Wallahi tallahi ban ci mutuncin ki ba. Da za ki tsaya ki ji yadda abin ya faru, ke ma za ki gane haka.
Me ya faru? Me ya dalilin ina ta kiran ka a waya ka ki ɗauka? Sannan kai ma ka ƙi kira na kuma ka turo matarka ta watsa mana biki.
Wallahi ban turo ta ba. Ke ma kin san cewa babu yadda za in turo ta. Kin ga yanzu ga nan ma a hanya za mu zo gidan naku mu muku bayani.
Kar ka sake ka zo gidanmu. Kar ka so mu zuwa gidanmu.
Dan Allah ki yi haƙuri. Kada ki yanke min hukunci, ki tsaya ki ji abin da zan gaya miki tukuna. Idan na gaya miki in ina da laifi, na yarda ki ɗau duk wani hukunci da ki ɗauka kaina. Dan Allah. Ban san wace irin masifa ba ce.
Ahmad, da ka sani tun farko ka gaya mata magana auren nan naka, da duk waɗannan abubuwan ba su faru ba.
Sakina?
Nabila.
Gaskiya Ahmad, ka ci mutuncinmu, kuma saura kaɗan ka kunna wutan da babu mai iya kashe ta.
Wallahi tallahi abin da yake faruwa shine wannan al'amarin ba wai ya faru da sani na ba ne. Shiga ne fa in yi wanka, daga nan shikenan ta kulle ni a ciki, dama wayata tana faru ta ɗauki wayata ta tafi. Bata buɗe ni ba sai yanzu tana buɗe ni ma muka ta wannan.
Yanzu kana nufin matarka ta rena ka har da zai sa ta rufe ka a ɗaki, ta fitar makullan, ta zo inda muke ta mana rashin mutunci. To idan haka ne, ya kake tunanin za ka ƙare mana Nabila haƙoƙinta idan aka kai ta gidanka?
A gidan Nabila ban nata saboda kin ga ba wannan matsala, kuma mata ta ba kun ƙarfi na ce ba, domin akan Nabila ina iya sake ta.
To yanzu me abin yi?
Yanzu mun zo ne mu dan ba da baki ki mana iso zuwa wajen iyayenki, mu samu mu yi musu bayanin komai su gane da komai ya faru.
Haka. Menene? Eh? Haƙuri za a yi.
Lallai ina da aiki a gabana.
Babba ma kuwa na gyara halin matarka ba?
Bayan wannan ma.
Kaga, ni fa in dai ni ce don wannan kawai ni ya riga na ya wuce na yafi, amma ka sani dole ka gyara halin saboda ni ba na son tashin hankali a rayuwata.
Ba da ma wannan abu ne mai sauƙi, duk da dai tana taɓin hankali.
Taɓin hankali ko? To yanzu nan zaka ga taɓin hankali a cikin gidanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ne salati tun ban yi abin da ya kawo ni ba.
Sakina, ki fita da gidan nan, in ba haka ba zan miki abin da baki taɓa tunani ba.
Na nawa kuma bayan wanda kamun macuci, maci amana?
Me abincin amana a cikin aure? Kafa ki manta Allah ne halitta ya ce ayi.
Ke dalla rufe min baki. Bana magana akan aurenki. Bayan ke ya auro wasu ma, amma ba da kuɗi na ba, yayi da kuɗinsa.
Sakina.
Kaga malam dakata min. Hakina na biyo fa, ba tashin hankali na zo yi ba.
Ki fice daga gidan nan. Dan zuciyata tana raya miki abin da ba za ki ji daɗi ba.
Baka isa ka kore ni a cikin gidan nan ba, domin da kuɗi na ka biya kuɗin hayan gidan. Ke kuma na dawo gare ki. Ina so na faɗa miki abin da baki sani ba. Wannan macucin azzalumin da kuɗi na ya auro ki, don haka da ke da gidan nan kun zama mallaki na.
Ke ya ishe ki haka Sakina. Ina so ki dawo hayyacinki.
Kai ne da zaka shiga hankalinka.
Wai tsaya in tambaye ki, me yake faɗi ne? Anya ku kina cin hayyacinki?
A cikin hayyacina nake. Ke ce da nake so ki da cikin hayyacinki. Kuɗi na ya karɓa naira miliyan 2. Ya ce min za mu yi business. Ya tafi ya je ya auro ki.
Ahmad. Ahmad, wannan wani irin zalunci ne haka? Wannan wani irin zalunci ka mana? Ita ka karɓi kuɗinta, ka je ka yi aure. Ka je ka yi aure, ka auro ni. Gashi nan a cikin gidan ta hana mutane kwanciyan hankali.
Kin ga Nabila, ki daina sauraron magana da wannan mata take faɗa.
In daina sauraron wannan magana take faɗa. To da maganar wa zan yadda? Da maganar wa zan yadda? Tun da aka fara magana a cikin gidan har yanzu baka buɗe baki ka ce ƙarya ba ne.
Ba zai iya ƙaryatawa ba saboda ya san ina da shaidu lokacin da na bashi aron kuɗi na.
Kai. Wai me yasa maza azzalumai ne? Me yasa su a duniya ba su da wani buri a rayuwarsu iyaka su ga sun cuci mace? Eh? To wallahi ka sani ni ba matarka bace har sai ka nemi kuɗin ta ka bata sannan zan zama matarka.
Kin ga? Yanzu ke baki da zuciya, zankwai zankwai zaki ɗauka baki biki sheki?
Ban da zuciya, har na kai ka rashin zuciya daga kasu zuwa ka nemo kuɗi ka aure ni? Har na kai ka rashin zuciya?
Wai yanzu da Allah binta zaki da gaske? Ikon Allah.
Salamu alaikum.
Gaskiya Nabila, na gode. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Wallahi ban yi tsammanin haka daga gare ki ba. Ban taɓa zaton zaki goya min baya ba.
Ai bai kamata kaza ta ji daɗi don ana jan hanjin 'yar uwarta ba. Ita ma bata san ko wata rana za a haɗa da ita ba. Na tsaya miki kai da fata har sai ya biya ki kuɗin ki, sai dai in ke kika yafe masa.
Gaskiya ne. Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Kuma na miki alkawarin insha Allah za mu zauna lafiya da ke a cikin gidan nan. Kuma shi ma dai laifin nashi ya fara raguwa a cikin raina tun da ya auro mace mai hankali irin ki.
Ikon Allah. Ban taɓa ganin tashin hankali irin wannan batun da ke a rayuwata wallahi. Jiya da aka ɓoye wannan abin amma wai sai da wani ya samu labari.
Baka ɓoye shi yadda ya kamata ba.
Ya saka faɗa haka? Kai ka san babu irin ƙoƙarin da ban yi ba. Amma ka ce ban ɓoye ba?
Ni na ganin babban kuskuren da aka yi shine buga kalanda da abubuwan da suke ɗauke da hotonka da nata. Waɗannan abubuwa suka faɗa hannun wani ko wata da suka santa, ta haka ta san labarin.
Kai, ni fa gaskiya ina tantama. Duk nisan da ke tsakani amma a ce har an samu wanda zai kai labari?
Kuma dai menene, ta riga ta ji. Abin nema a nan shine ta yaya za mu ɓullo wannan lamarin.
Ban sani ba saboda sun haɗe kansu.
Sai ka san yadda za ka yi ka raba su tunda abin ya zama haka.
Gaskiya abu ne mai wuya.
Komi wuyarsa sai ka yi, tunda kai ka ɗauko rigimar nan, to dole ka san yadda za ka yi ka shiga ka daidaita, sai dai fa idan ka haƙura da amaryarka.
Kai haba. Ai ko don abin da Sakina ta yi babu yadda za in haƙura da wannan amaryar wallahi.
To ni dai ina ganin Sakina fa kai mata laifi ba ita taimaka ba.
Saboda haka maganar mata da jijiyar wuya bai taso ba. Kar ka ɗauka Sakina ita take da laifi, ka je ka ringa zazzare mata ido ka ce za ka tsoratar da ita. Idan ka haka ka ɓata lamarin, ka ƙara lalata shi. Babban abin yi shine ka je ka kwantar da kanka a lallaɓa ta a bata haƙuri.
Haba, me kake so in yi? So kake in bi ta kenan dinga roƙonta ko kuma yaya? Ko in je in rusuna mata? Gaskiya ba zan iya ba.
Ahmad, durƙusawa da ba gajiyawa ba ne. Ahmad, ka je ka kwankwasa. In Allah ya sa sun buɗe maka ƙofar shi kenan sai in tafi. Bari in jira ka ɗin.
Sun ki buɗe gidan.
Zo mu tafi.
Mu tafi ina? Ga gidana kuma in tafi wani guri?
Mu je gidana muka kwana.
A'a, wallahi ba zai yiwu ba. Ta je can ta hana komai, yanzu kuma nan ma ta zo ta hana ni shiga gidana?
Maganar da kake fa a daren nan baka da gida, sai dai kai haƙuri kawai ka zo mu tafi.
Ai wallahi babu inda zani sai dai in balle ƙofar.
A'a, kar ka fara. In dai ba so kake ka jawo hankalin makota a kanku ba. Mace kuma ba ta tsoron hayaniya musamman in ta san tana da gaskiya. Dan Allah kwantar da hankalinka. Zo mu je, zo mu je.
Bari in ƙara gwada. Sakina!
Waye ne?
Mai gidan ne.
Mai gidan? Mamallakin gidan ko kuma mai biyan haya?
In ma wane ne ai ba ki ɗaya daga cikinsu ko? Ke dai ki buɗe gidan ma.
In buɗe ka shigo ka yi me?
Ban gane ba, ni da gidana kuke tambaye ni ki buɗe in shigo in me? Me kike nufin in shigo in yi me? A da gidan nawa ki zo ki ga wannan magana banzar?
To ai ita tafi dacewa da kai a cikin wannan daren. Ita ce kuma za ta dace da kai a koyaushe saboda kai azzalumi ne.
Sakina ki buɗe gidan nan.
Ba zan buɗe ba, baka isa ka kwana a cikin gidan nan ba yau.
To a gida ina ke so in je in kwana?
Oho!
Ki buɗe gidan nan na ce.
Ka zo mu tafi kawai.
In ya so ma ka je ɗakin karuwa ka je ka kwana a can.
Shiga mu je, shiga mu je kawai, ya ka iya.
Ka san me nake so da kai? Da Allah ka kai ni sabon gari.
Sabon gari kuma?
Eh.
Me za ka sabon gari a garin?
Gidan karuwai. Ba ta can kwana gidan karuwai ba? Gidan karuwai za ka kai ni. Can zan kwana.
Gidan karuwai?
A'a. Haba.
Idan hankali ya ɓata, hankali ake sa ya je ya nemo shi. Ka kwantar da hankalinka, kar ka yanke hukunci cikin fushi. Dare ɗaya a ɗakin karuwa zai iya lalata rayuwarka gaba ɗaya da duk lamuranka.
Amma kai baka ga alamar rainin wayo alamar nan nata ba. Yaya za a yi ta ɗauke amarya sannan ta kulle min gida kuma ce ba zan shiga gidan ba?
Ni dai ban taɓa ganin amaryar da aka kawo ta daga ranar da aka kawo ta a ce ta fara aiki ba.
To zan bari kullum sai dai ki dafa ki bani in ci ne, aikin san ba zai yiwu ba.
Ah, haka ai shi ya kamata.
Gaskiya ba haka ya kamata ba. Kamata ya duk abin da zan yi in tashi nima in taya ki aiki, dan ni bana jin kaina fa a matsayin amarya kamar yadda shi ma baya jin kansa a matsayin ango.
Ba gaskiya ba ne. Ya za a yi ango yana da mata kamar ki a gida ki ce baya jin kanshi a matsayin ango?
Angon da ya zo ma da kika kore shi.
Yanzu na bata miki rai saboda na kori mijinki?
Wallahi tallahi ko ɗaya, ai abin da kika yi masa daidai ya cancanta haka.
Ai ribansa ɗaya ne da ya kasance ke ya auro. Domin da wata ya auro da har yanzu bala'i bai kare ba, da har yanzu muna yin sa.
Ai su mata ko matsalar su ɗaya kenan, matsalar da suke samu a gidan mazajen su kenan. Saboda sai su ga ana wulaƙanta 'yar uwarsu mace, amma sai ki ga mace na jin daɗi, ita ba ta tsammanin wata rana abin da aka yi wancan ɗin fa shi fa za a zufa a mata.
Har yanzu ba mu gane haka ba, kuma hanyar da ya kamata mu bi kenan ga baki ɗayan mu mata domin mu zauna lafiya da abokanayen zaman mu.
Amin. A'a. Na ji ana rufe ƙofar gida, kin buɗe gidan ne?
Ban buɗe ba. Bari na duba ko mijinki ne ya zo ganin amaryansa.
Na Allah bar wannan zance. Ai na san ba zai dawo ba.
Wai waye ne haka? Me muka maka ne kake neman balla mana gida? A'a, bashi ko tara. Waye ne wai? Sannun ku da zuwa.
Yau sannu.
Ku shigo.
Ai ko baki ce ba ai.
Ballanta na ma na ce ku shigo.
Kin ɓata bakin ki ne.
Haba dan Allah. Nan fa nan ne gidan Labila. Kuma nan ne muke fatan ta yi rayuwanta har ƙarshen rayuwanta. Kuma wannan abokiyar zamanta ce. Saboda me yasa zaki zo kina hura musu wuta a gida dan Allah dai?
Ke da Allah rabu da ita. Tsohon yayi take yi. Mu yanzu nan kanmu ya waye. Ku zo mu je. Ke ƙawayenta ne suka zo.
Ƙawaye na kuma su waye?
Na ji ɗaya ta kira ɗaya Safiya ko Jamila.
Safiya ne, ina zuwa da Allah ɗan duba mun kai ya ƙone.
To, sai kun dawo.
Ha, sannun ku da zuwa, ku zazzauna mana.
Sannu. Bismillah.
A'a, wa ya gaya muku ina nan?
Mun je can gidan ne muka tadda a rufe, shine muka kira Muktar ya tabbatar mana da kina nan.
Lallai kam.
To wallahi bara in gaya miki, bara ki zauna a gidan nan ba, saboda haka kan ma ki miƙa kafafuwanki, tafiya zaki.
Haba, ke ce zaki zauna ko ita ce za ta zauna?
Kar ki bata min rai Jamila, ni wallahi ki daina min haka, bana so. Wannan ai renin hankali ne, ran nan ce mana yayi ya kama mata gidanta daban. Kuma yanzu sai ya zo ya ajiye ta a wannan gidan da wannan matan mai rikicin tsiya, ko kin manta abin da ta mana ne jiya?
Safiya, Sakina fa bata da rikici, Ahmad ne fa ya zalunce ta.
Da Allah dakata, ke damun matsalan ki kenan. Abu kaɗan sai a canza miki tunani, to wallahi bara in gaya miki, wannan sakacin naki shi zai fita ki daga cikin gidan nan, kina gani da idonki.
Baki iya cin riban zance ba. Ki bari mana mu ji me ke faruwa. Don Allah Nabila, me ya faru?
Baban Sakina, mahaifin Sakina, watan uwar gidana kenan, ya rasu tun da daɗewa, amma ba a raba musu gado ba sai kwanan nan. Da aka raba musu gadon ta, ta kira Ahmad ta ɗauki naira miliyan 2 ta bashi, ta ce mishi ya je ya sana'a da shi, shi kuma sai ya tashi ya je ya auro ni. Kun ga akwai adalci cikin wannan magana? Ni kuma na tsaya kai da fata na ce wallahi tallahi ba zai kira ni matarsa ba har sai ya biya Sakina kuɗinta.
Gaskiya kin burge ni. Kuma lallai wannan shine hanyar zaman lafiya. Kuma na san zaman lafiya shi zai ɗaure a cikin gidan nan.
To yanzu kina nufin da kuɗinta ya auro ki?
Eh mana. In ban da ma bata da rikici da wata ce ita, ai da kin ga ba a yi zaman lafiya ba, amma kin ga cikin 24 hours mun fahimci juna ni da ita.
Wallahi a cikin shekara 24 ma ba za ku shirya ba. Wallahi ni yanzu har hankali na ya kwanta. Don na ɗauka kina cikin damuwa. Saboda na ga rikici ya gifta a cikin wannan auren.
Ke dai ki bari dai ba Allah dai ya riga ya zaunar da mu lafiya, in gaya miki mun haɗa kanmu.
To gaskiya in dai haka ne, ni dai na yadda makaman aiki na. Tunda dai farin cikin da na tara a gidan nan ya fi ƙarfin fushi na. Ina ta can ina ta hauka, ashe ba haka ba ne.
To kin gani ko ƙawata? Dan Allah ki kira mana ita mu gaisa.
Ke dai bari kawai. Bari in kira muku ita ku gaisa da ita.
Wallahi baki sani ba. Ahmad ya ban mamaki. Ya zubar da darajarsa a gona.
Daman rashin adalci a ko'ina shine tushen matsaloli.
Assalamu alaikum. Ah, Safiya ku ne?
Sannu da zuwa.
Ya kuke?
Ai mun je can gidan aka ce mana kun dawo nan gurin.
Eh wallahi gani ne sun haɗa kansu. Shi ne ce kawai bari mu zo gida ɗaya mu zauna.
Ba wannan zancen Alhaji. Magana haɗin kanmu ai babu hannunka a ciki, ballantana ka yi wannan magana.
Rabu da shi kawai, ya zata ba mu san komai ba.
Ba ku san komai ba kamar ya. Wai ke, ina so miki tambaya.
Baki da aikin yi yanzu Sakina sai dai ki riƙa bi kina cin zarafi na, kina ci min mutunci. To na ji, na ranci kuɗi a gurinki. Amma da na ranci kuɗin nan, ina ruwanki da abin da na yi da kuɗin? In ma ɗaukan kuɗin nan ne na je na kai gidan giya na zubar, me ya shafi ki?
Wallahi Ahmad, kana ban mamaki. Me yasa baka da kunyan ƙarya ne kai?
Ƙarya? Dan na miki kishiya shikenan na yi ƙarya?
Kishiya? Wannan ce kishiyar?
Wannan ƙawancen naku na wucin gadi ko? Na zuba ido in ga iya daɗewar da zai. Ina Sakina take?
Tana wanka.
Wai ina so in miki tambaya. Ke wace irin mutunci? Ya sa kina matsayin amarya amma ki ba da haɗin kai a hana wucin amarcin mu? Ya sa ki zama baiwar kishiya?
In kai ka jawo haka, da ka je ka nemi kuɗinka ka zo ka aure ni, da haka bai faru ba.
Da na kuɗinka shikenan ba zan yi abin da ga dama da kuɗin ba.
Me yasa kake faɗin abin da kai ka sani ni na sani?
Kin sani kamar ya? Kina nan aka yi? Ai ba kenan. Ko dan ta zo ta gaya miki magana shikenan ni tawo magana kin watsa da ita kenan ta zama ƙarya.
Ahmad, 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 ka zalunci Sakina. Ka yadda ka zalunce ta.
Amarya da ango suna zaune suna shan amarcinsu.
Amarya da ango kuma Ahmad dai da Nabila suna nan dai suna hira.
To.
Sakina, dala ina so ki bani minti ɗaya mu je ɗakin ki za mu yi magana.
Ba zai yiwu ba, sai dai mu yi magana nan idan kana so mu yi.
Ni yanzu abin da ke so in tambaye ki shine, shin ba ni da dama in yi sirri da ke ne ko kuwa?
A yanzu kan baka da shi gaskiya. Kuma ma ba zai yiwu a ce ka kawo yarinya wai mu ware ta mu keɓe mu biyu muna magana ba.
Kai.
Ba zai yiwu ba.
Kai, wannan wace irin masifa ce?
A'a. Au, wannan in ma masifa ce? To in dai masifa ce baka fara ganin komai ba. Bai kamata ka kare tun yanzu ba. Nabila, mu je ɗaki da Allah.
Kin ga tsaya, dakata. Tsaya. Zan biya ki kuɗin ki nan da wata 3.
Za ka samu matan ganin da wata 3 kenan.
Yanzu wai dan Allah ba za ki iya min haƙuri ki min lamunin wannan ba?
Kanka ake ji Nabila, mu je da Allah.
Haba Sakina. Nabila, kar ku yi min haka. Ka taɓe can. Lallai na ɗebo ruwan dafa kaina.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.